Kotun Ƙolin Shari'a da Sauraron Ƙararraki a Najeriya yau 15 ga watan Fabrairu ta saurari ƙarar da Gwamna Nasiru El-Rufa'i da takwaransa na jihar Kogi Yahaya Bello suka kai gwamnatin tarayya da gwamnan Babban Bankin Ƙasa Najeriya a kan fasalin kuɗin Najeriya da aka canja da kuma wa'adin kashe tsofaffin kuɗin da aka ɗiba, inda suka kai gwamnatin tarayyar da kuma gwamnan babban bankin cewar suna buƙatar a tsawaita wa'adin kashe tsofaffin kuɗin har su ɓata, inda shi kuma gwamnan babban bankin ya ce wa'adin da ya bayar na 10 ga wata ya riga da ya wuce tun makon da ya gabata. Don haka shi fa tsohon kuɗi a wajensa ya riga ya zama kamar takarda, inda gwamna Nasir El-Rufa'i da Yahaya Bello suka yi gaggawar kai shi kotu a makon da ya gabata, inda kotu ta sa yau 15 ga watan Fabrairu a ranar da za ta saurari ƙarar da aka shigar, inda bayan zaman da kotu ta yi da alƙalai da manya-manyan lauyoyi, an ga Nasiru El-Rufa'in da Yahaya Bello a kotu, inda kotun shari'ar dai ta ƙara yanke cewa za ta ƙara zama a kan lamarin nan da 22 ga wannan wata da muke ciki domin ƙara sauraron ƙarar. Hakan dai ya biyo bayan matsin da 'yan ƙasa suka shiga ne da koke-koken da mutane suke yi, sai dai wasu suna ganin cewa Nasiru El-Rufa'i da Yahaya Bello sun kai wannan ƙara ne ba domin talakawa ba, sun kai ƙarar ne domin raɗin kansu, don kare muradansu da kuma wani abubuwa da suke da muradi a zukatansu. Idan haka ne, lokacin da ɗalibai suka yi yajin aikin wata 9, me yasa ba su taɓa fitowa sun koka ko sun kai ƙarar gwamnatin tarayya ba da kuma matsalar man fetur da ake ciki? Sai yanzu da zaɓe ya fito suna da muradai za su ce za su yi wannan. Haka dai mutane suke ta tofa albarkacin bakinsu, inda wasu suke ganin cewa lallai lallai ya kamata a ce wannan wa'adi ya riga da ya ƙare, an riga da an wuce wajen. Wannan kenan. A ci gaba da tattaunawar da 'yan ƙasa Najeriya suke yi da kuma wasu ɓangarori na sassan ƙasar nan, yau ma dai bankuna ne suka zo da sabon salo, inda suka bayyana cewa ai ba a daina karɓar kuɗi tsaba ba, 'yan ƙwandalaye da kuma naira, don haka sun dawo da ba da naira a bankunansu. Saboda haka ga mai buƙata, duk wanda yake buƙata zai je ya karɓo naira ya ci gaba da kashewa. Hakan ya biyo bayan matsin da aka shiga ne na rashin sabon kuɗin da aka canja a ƙasa Najeriya, don haka bankuna suke ganin cewa to ai dama can ba a daina karɓar wannan naira ba, don haka mutane sai su ci gaba da karɓar tsaba. A yanzu dai haka idan ka je banki ka ce kana son tsaba, haka za a fito ma da su leda leda adadin kuɗinka. To sai dai masu tambaya suna tambaya, shin idan ka karɓi wannan tsaban naira, a ina za ka je ka kashe wannan kuɗaɗe, tunda dai dama an daɗe da daina kashe su? An daina kashe wannan tsaban naira ne tun bayan da gwamnatin shugaba Goodluck ta gabata. Tun a gwamnatin dai aka daina kashe kuɗin, tunda a gwamnatin dama aka samar da wannan kuɗi na naira 2 da ƙwandala da kuma sile 5. Inda wasu suke ganin cewa ai dama duk ƙasar da ta samu ci gaba tana kashe wannan naira nairan, don haka kuma baya ne ga ƙasa Najeriya a ce ba a kashe kuɗi tsaba, don haka yana da kyau a ci gaba da kashe wannan kuɗi, inda mutane da dama tuni sun garzaya bankuna domin karɓar nasu tsabar kuɗin domin su ci gaba da kashewa. Sai dai idan sun karɓo, ƙalubalen yana hannun 'yan kasuwa, shin 'yan kasuwa za su anshi wannan kuɗi tsaba ko kuma ba za su ansa ba? Amma shawara ga mutane suna ganin cewa a ci gaba da karɓar kuɗi tsaban ko za a rage raɗaɗin da ake ciki.